Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo ni nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya kuri Allah ba wani dan abu a hannunka ka to hannunka rabbana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wani.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mara mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Cin mu oshi ji ba ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rasa kunya.
Duniya ta maka atishan kanwa, shi ne zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a. Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son abu ta sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar daki na mandiya shakiya. To me in kin jiyo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki zaki haihu su mulkalau ba zan baki ba ma kira majaluniya.
Rasa kunya.
Ana son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa kunya.
Ki fada har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi kai amai kai ni ko da
Rasa kunya.
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baban maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa DZ Hausa TV a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Dauda maciji.
Rasa kunya.
Allah ka bani kuɗin zuwa maka ko ban samu na umara gogo.
Ka samu ma ka je ƙofar wanka.
Me wannan?
Gogo, gaskiya ne nake so mu yi zancen gaskiya da ke. Ko ba haka ba ne? Ya kamata a duba min lamarin nan. Kuma ko duniya ma ta shaida akan wannan abin cewa ba a yi min adalci ba. Yanzu kayan nan da na zube su a nan gurin shi kenan, a nan gun za a ƙara barin su su tagayyara su lalace kenan, ba za a duba mun ba.
Saboda renin wayo shine kake cewa in maka wanki? Eh, na yadda da kalmar da Bahaushe yake fada. Yake cewa idan mutum ya ga kun yi tsawo kai ɗaya, to sai ta ganin damar ka, watan kaga yanzu kanmu ɗaya da kai shine kake ganin dama ta ka ebo min wankin ka wanke maka, to ba zan wanke ba.
Yanzu wannan yarinyar me kike wanke yake mata?
Ai ta yi mun take yi. Kai kwa dan kwali a nan gidan baka taba wanke mun ba.
Ba ai mun ba ne? To ina gaye ina wanki.
Okay. Shikenan, ina gaye ina wanki. Lalle yayi daidai. To bari zaka ga gayu. Zaka ga gayu in kai baka dake ni ba, ni bari in dake ka.
Allah ya sauwaƙe, ai kai ka san ban maka kama da wanda zan ma wanki ba. Wayannan kayan kamar ka ɗauko su daga bakin kura, ka taho rindidi da kai wani amma wanki. Wannan kayan da kake gani da kake cewa Allah ya kai ka maka ko baka samu na umara ba, ka samu ka tsallake ƙofar Wambai. Iya lalura da take ƙofar Wambai ta ishe ka. Ka samu ka wuce. Wannan kayan sai ka canjo su.
Gaya miki aka yan Wambai sun sako ni a gaba kenan. Gaya miki aka yan Wambai sun sako ni a gaba. To ba wanda ya isa ya kai na kar wallahi sai Allah.
Bari nuna maka zan maka wanki.
Ka ɗauki halin ƙanwarka. Na ce ka ɗauki halin ƙanwarka.
Ɗauki bokitin, ɗauki, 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 ɗauki bokitin nan.
Kin san yaro
Ka ɗauka na ce maka, ɗauki. Kwashi kayan nan kuma in ka ɗauke ruwa. Zo ka kwashi kayan. Kwashi kayan, kwashi. Kwashi. Kai, kai, kai.
Me haka? Ai bari ka ji in gaya maka, kai kanka yanzu kai abun a wanke ka ne. Ka duba yadda fa kake maiko kana tana so sai ka ce wanda kake dan gareji.
In ma na son nake na gode wa Allah. Tunda ni halittar da Allah ya mun ban rena masa ba, na gode masa. Ni na tafi kanti ne, na je na sai mai, na je na sai tabjal ne, ko na tafi na yi wanka da medicated.
Kai ai ba zai maka kyau ba. Baka ga yadda fuskar ka take ba? A kifa fa kake inda ka san faranti.
Kai!
Amma sai a duba fuskar ki dabbara dabbara, ba haka kike ba.
Eh, amma dai a kifa kake.
Aikin banza kawai.
Gara ni ai idan ma fari ne, in na yi fari ma yanzu fari zan yi kala irin na farin mutane. Kai ko yanzu in ka sai dai a zata daga Enugu ka dawo.
In shafa mai?
Kaga,
Wallahi
Haba.
kaga, fice min daga gidan nan.
ka ɗauka wallahi ko in sheke ma ruwan a kanka.
Fice daga gidan nan.
Kai ma uba ka gyara halinka.
Ai za ki fito waje.
Ba za ka ɗau kayanka ba gaba ɗaya ba?
Za ki fito waje.
Faɗa.
Yaran oga Suraja.
Maza ke. Haka wannan kashe ki yake neman yi wallahi Allah kashe ki zai yi.
Kuma wallahi tallahi ni ban fahimce shi ba sai yanzu ne nake fahimta sa so yake zalunce ni.
Ai ni tun ɗazu jira nake in ji yayi magana. Kallonsa nake ya ebo wannan kayan masu.
Shi har ‘ya'yansa duka ‘yan maye ne, na ce duka ‘yan maye ne. Kai oga, ka ji tsoron Allah, ka gyara halinka, ka zamo mai kirki, ka zamo mai kirki, ka riƙe girmanka, ka ja girman don gujewa nadama.
Akwai ruwan wuta.
Rabu da shi da Allah. Jin kunyan mara kunya ai asara ce da Allah kunna.
Ka bar bin mata, na ce ka bar bin mata.
Kai, kai,
Ai asara ce.
Idan kuma ka ƙi, wata ran za ka yi.
ku kiyaye ni fa ku fita hanya ta wallahi.
Idan kuwa ka ƙi, wata ran za ka yi.
Hatta kuke wani nan ni ne magaran?
To me za mu ɓoye maka?
Kuma za ka
Jin kunyan mara kunya ai asara ce.
ba mai tausanka, na ce ba mai
Duk ka dame mu duk duk a gurin nan. Wannan.
To dama ban ce ku ɓoye min duk iskancin da za ku yi ba. Ban ce ku ɓoyen ba. Dan kun yi shaye-shaye ma ai ba laifi ba ne ba.
‘Ya'yansa,
Tunda uban ma me baya sha a gaban ku. Kuma dama an ce kyan ɗa ya gaji ubansa. To daidai kenan.
ka ji tsoron
Eh, daidai kenan, wai an tsikari mai gwaiwa ta ce daidai kenan.
ka zamo mai ka zamo mai
Kakka ne muka gaya mana magana kuma fa.
Allah ka fitar da a'i daga rogo.
ka riƙe girman
Allah ka raba mu da mutumin da za a ce a nono ya sha abu. In dai aka ce a nono ka sha abu shikenan sai dai haƙuri. Eh, ai ba komai.
Idan kuwa ka wata ran za ka yi,
Tunda har kun nuna cewa wai ni ba komai ba ne.
wata ran za ka yi nadama.
Ai shikenan. Eh, ai shikenan.
Ba mai
Ai shikenan.
Alaikum al'ummar musulmai na ƙasar Najeriya, kai na duk duniya gabaki ɗaya. To ina muku barka da wannan lokaci. Da farko ni dai sunana Sadiya Sani Biyari, wacce aka fi sani da Lami a cikin shirin Laure. To ‘yan uwana musulmai, ina jan hankalinku kuma sannan ina ɗan ƙara mana tunatarwa. Duk da cewa dai ba wai ko mun isa ba ne ko mun kai ne, yana da kyau dai kai ma abin da ka ɗan sani ka ɗan ba da gudunmawa a kai, shi yasa. To ni shawarar da nake ba ma ‘yan uwana musulmai, wannan wata da muka shigo, wata mai alfarma, mai daraja, mai ɗimbin tarin albarka, watan azumin Ramadana. To ‘yan uwana musulmai, yana da kyau idan mutum ya sha ruwa ya ɗan fara karyawa da dabino. Sannan daga baya sai ka ɗan samu ruwan zafi, ruwan ɗumi haka ko kunu. Ni dai yanzu idan na sha ruwa, ni dai kan gaskiya kunu nake fara sha saboda ya warware min hanjina. Kun san hanji kan ɗan ƙulle sakamakon rashin abinci da ba a ci, kuma ciki ya riga ya saba. To aikin lada ne, ibada ne. Ni ji nake ma kamar ma kan watan nan ya wuce. Komai zaka ji shi gwanin ni'ima saboda tsabar albarkar da Allah ya yi ma wannan wata. To Ubangiji Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sada.